Matsala. Da haka kamar yadda malam ya ambata cewa mu lazumci waɗannan addu'o'in na sunna, to insha Allah suna magani da izinin Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Mai tambaya ta ƙarshe ta ce, shin malam, mina ne hukuncin 'ya'yan da ke lalata aure?
To ai ba mu gane ba, su lalata auren iyayensu ko kuwa? To idan haka ake nufi, ba ma 'ya'ya ba, duk wanda zai zama sila na mutuwar aure, to ko shakka babu wannan ya aikata babban laifi ƙwarai da gaske, kuma ya zama wakilin shaidan a bayan ƙasa, saboda shaidan kullum yana turo wakilansa su zo su yi masa aiki. To wanda ya fi jinjina mawa shine wanda ya koma masa da rahoton cewa ya zama silan mutuwa aure. Da haka aure ba wasa ba ne ba, aure ba abun wasa ba ne ba, kuma bai kamata mutum ya yi abin da zai kashe wani aure ba. Maimakon ya gyara shi sai ya zama sila wanda zai kashe, wannan bai dace ba. Da haka masu wannan laifin sun aikata laifi wanda yake babba, kuma sun yanke zumunci, kuma duk wanda yake zumunci Allah ta'ala yakan yanke sa daga rahamarsa. Allah ya sauke kuma Allah ya shirye mu baki da Allah ya sa mu dace.
To ina ga wannan kusan su ne tambayoyin da suka zo. Wa alaikum salam.
To Allah ta'ala ya tsare ku kuma ya tsare muku gidanku. Haka masu sauran matsala irin wannan ko makamancin ta, Allah ta'ala ya tsare ga baki ɗaya. Sannan kuma shi ma gidan ku dinga yawan ambatan Allah, yana zama kariya ga shi gida in ana yawan ambatan Allah a cikinsa. Allah ya tsare baki ɗaya.
To ina ganin wannan shine ƙarshe kusan daga cikin abin da malam ya amsa na tambayoyi. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka ma malam da alkhairi. Kuma muna maku addu'a Allah ya saka ma kowace da alkhairi, yadda kowace ke ƙoƙari na jin abin da malam yake faɗi da kuma ƙoƙarin halarta makaranta a saurara da Allah. Sannan abu na ƙarshe, kusan kullum wannan magana akan maimaita ta, na Bahaushe ba girin girin ba to taimai. Kun san shi karatu ko ilimi bai da wahala kama aiki da shi. Kuma shi wanda duk ya ilimi, to azabar shi ma ta yawa ga Allah da fiye da wanda bai ba in ya je kiyama bai aiki da ilimin ba. Akwai hadisi ingantacce, idan an shiga wuta za a zagaye wani mutum, shi tsakiyar wutar yake da turke, azabar shi ne yana zagaye wutai, su 'yan wutan ma kallon shi suke yi, sai su ga wannan ba malama da ba ne, to kai me kai ka haka? Ya ce ai ni in na ce ku yi kaza ni wa ne. Ma'ana shi ya san abin baya yi kenan. Ashe idan ka san abu ka samu ilimin shi, ka ƙi yin aiki da shi, kai ƙememe, to kaga kenan ashe sakamakon ka mummuna ne. Allah shi kyauta. Da haka yanzu dai mun samu wasu ilimomi, kuma alhamdulillah na san da yawa daga cikin 'yan uwa mata, na tabbata akwai waɗanda sun sha alwashin gyara a cikin rayuwarsu ta zamantakewar aure. To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya taimaka maku ku gyara sha'aninku na zamantakewa. Aiki da ilimi ya yi komai wahala. Yanzu in ka rihe ƙofar nan ka ce saboda Allah yau tsakani ga Allah wace ce za ta rantse da Alƙur'ani ba ta yi ƙarya ba? Ta rantse ba ta yi ƙarya ba, ta tabbatar ba ta yi ba. To amma yanzu akwai wadda bata san ƙarya haramun ba ce ba? Kowace tana da ilimin cewa ƙarya haramun ce. Kuma kun san satin da ya wuce malam ya haɗi cewa ko ƴar ƙaryan nan wata yaro wadda kike yi wa ƙarya wace. To a ce kowannen baki ba, to kina tsammanin baki san cewa ƙarya haramun ba ce ba? Kun ga kenan na san ƙarya haramun ne, amma kuma ƙoƙarin in yi aiki da wannan ilimin da ne shine ke da wahala. Da haka lallai ya zama wajibi gare mu, tunda mun ji abin da muka ji daga bakin malam, malam ya sauke nauyin shi. A yanzu nauyi ya dawo gare mu, mun ji, to abin da ya rage mu shine mu sa abin cikin aiki. Allah ya ba mu ikon yin haka. Duk kuma wanda ya aiki da ilimin shi, to kuma yana da lada cikin abin da ya na ilimin shi ko aiki da ilimin shi. Da haka mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka waɗannan abubuwa da muke ji muna zuwa makaranta.
Waɗannan abubuwan su za su bambanta mu da waɗanda ba su zuwa makaranta. Allah ya ba mu ikon jajircewa da banki shedan. Kuma muna ƙara addu'a ga malam da malama da sauran malamai da ke ƙoƙarin taimakawa wurin tafiyar da wannan makaranta. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma ɗalibai muna muku addu'a, domin ita makaranta dole sai an samu ɗalibi da malami take makaranta, dan malami bai zuwa ya ta koya shi ɗaya. Kuma muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Wannan babbar ibada da muke ciki ta azumi, muna roƙon tun daga lokacin farko da muka fara har zuwa yau, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ladar abin da muka azumta, ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu da muka aiwatar. Sauran abin da ke tahe na azumi, Allah ya ba mu ikon kaiwa gare shi na ƙarshe. Bukatocinmu na alkhairi waɗanda Allah ya san su, waɗanda muka bayyanar da waɗanda mu bayyanar ba, Ubangiji Allah ya bayyana, Allah ya biya musu. Sannan kuma Allah ya zamnar da gidajenmu lafiya. Allah ya ba mu ikon tarbiyyar 'ya'yanmu waɗanda suke ƙarƙashinmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidanta lafiya. Kuma muna fatan kamar da muka ce, sati mai zuwa shine na ƙarshe kenan wurin kamar da muka sani. Muna fatan waɗanda suke da wayoyi da za a tura musu za su zo da memory nasu wanda za a tura masu waya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.